الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nur, wanda yau da taimakon Allah tabaraka ta'ala za mu tashi ne aya ta 35 a cikin sura ɗin, faɗin Allah: Allahu nuru samawati wal ard, masalu nuri kamishkatin fiha misbah. Har ma sai karanta ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Allah madaukin sarki a cikin wannan aya, kamar yadda muka yi bayani jiya, ya faɗa shine mai haskaka. In mun fassara cewa munawwiru samawati wal ard, Allahu nuru samawati wal ard, shine hasken sammai, shine mai haskaka sammai da ƙasai. Aka buga mana misali dangane da hasken da Ubangiji ya bayar a duniya, wato kamar window ne aka sa mata fitila, fitilan nan a cikin ƙarau, a cikin gilashi kenan. Ita wannan fitilar haskenta kamar wani tauraro mai tsananin haske, wanda take samun wutarta daga wata bishiya mai albarka mai suna zaituna. Ita wannan bishiyar zaituna mun yi bayani akan falalarta da darajarta jiya. Wa shajaratun takhruju min turi saina'a tanbutu bid-duni wa sibghin lil akilin. Allah ya ce la sharqiyyatin wala gharbiyya. Wata sifa ne ga wannan wato shajaratu zaituna, wannan bishiya ta zaituna. Ita wato wata bishiya ce wacce take tsakiya, ita ba a gabar ba, ita ba a yamma ba. Abinda ake nufi wato laysat mutamayyiza ila makanin muayyanin aw jihatin muayyana. Ita wannan bishiya ba tana wani ɓangare ne guda ɗaya ta ɓangaren gabar kawai ba, ko ta ɓangaren yamma kawai ba. A'a, tana tsaye ne tana fuskantar rana iya yini gaba ɗaya, rana yana dukanta. Za mu yi bayani yadda abin zai kasance. Idan rana za ta fito, tana dukan shajaratul zaituna tunda a tsakiya take. Idan rana za ta fada kuma duk sai ta daki wannan shajaratul zaituna. Rana ta taba ta lokacin da za ta tsiro, lokacin da za ta fito, sannan rana ta buge ta lokacin da za ta faɗi kuma, da kuma lokacin da rana take tsakiya kuma tana kanta. Shine la sharqiyatin wala gharbiyya. To menene hikimar haka?
Aka ce ita wannan bishiya, saboda iya tsawon yini gaba ɗaya rana yana bugunta, ba wani lokaci da za a zo rana bai taɓa ta ba, ko a ce inuwa ya lulluɓe ta. To saboda wannan Allah ya sa take da tsawon kwana, take kuma daɗewa a duniya, saboda rana ya buge ta ta nan, ya buge ta nan. Idan rana ta mata illa ta nan, in ta buge ta ta nan kuma sai ta ƙara mata lafiya. Kuma shi yasa aka ce amfaninta yake da yawa da tsadanta da kuma kyawun 'ya'yan itacenta, saboda wannan la sharqiyyatin wala gharbiyya. Abinda ake nufi, ita kadai ba a gabar take ba kadai da za a ce an yi wani yanayin da rana idan ta zo ta yamma ba za ta same ta ba. Haka kuma ba a yamma take ita kadai ba ta yadda idan rana ta fito da safe ba za ta same ta ba. A'a, ita wannan wato ɗulan nahari, iya tsawon yini gaba ɗaya rana yana bugun ita shajaratu zaituna. Tusibuha shamsu inda tulu'iha wa inda ghurubiha kenan. Rana yana taɓa ta lokacin da rana za ta fito, kuma rana yana bugunta lokacin da rana za ta fada. To sai ta zamanto takunu sharqiyya wa gharbiyya kenan. An gane ko? Ta'khudhuha min al-amrayn, ta'khudhu hazzaha min al-amrayn. Idan rana ta fito tana samun rabanta, idan rana ma ta fada kuma tana samun rabanta. Yasa take da mai mai ainihin wato haske, zaitinta manta yake da haske sosai, ya fi komai haske. Kuma an ce shi ba baki ba ne, shi kuma ba fari ne kamar nono ba. Ina fata ana fahimta. La laysa bi aswadin khalis wala bi abyad khalis. An samu wato hasken shi har ake amfani da shi wajen haska dukkan abin da za a haska. Wannan bishiya Allah ya haɗa mata wato dukkan albarka da dukkan alkhairi. Shi yasa manzon Allah ya ce kulu zaita waddahinu bihi, ku rinka yin amfani da man zaitun, ku rinka shafa shi a jikinku, saboda ya fito ne min shajaratin mubaraka yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Allah ya ce hasken wato man ita wannan bishiya, zaituha duhnuha kenan, shi kadai saboda safa ɗinsa, saboda haskensa, sai ga yana wani kyalkyali. Walau lam tamsashu nar, zai ba da haske ko da wuta bata taba shi ba, yani qabla an tusibahu nar. Allah ce nurun ala nur, wato nurus almisbahi ala nuriz zujajati kenan, haske akan haske, hasken fitila da kuma hasken shi wannan karau, wato hasken a wannan gilashi da aka sa wannan fitila din. Wannan Allah yana bayani ne tabaraka ta'ala dangane da albarkar wannan bishiya ta zaitun. Duk da mu a nan kusan za mu iya cewa wato ba mu da ita, amma dai akwai ƙasashe da suna da ita, ƙasashen Larabawa. Nurun ala nur, nurun azim mutadha'af, in ji malaman tafsiri, ka'inin ala nurin azimin mislahu. Abinda ake nufi anna nurallahi ta'ala la hadda li tada'ufihi, hasken Allah bayi da iyaka wajen ninninkuwansa. To alhamdulillah, akwai ta a nan ko an same ta? To wani dai ya ce wai dai gashi ban sani ba, a riwayar kafa Allah sa ita ce. Kuma babu ƙarshe, hasken Allah bai da ƙarshe, ba wanda sai iyakance hasken Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma idan aka haɗa hasken Allah da sauran haske gaba ɗaya, hasken Allah shine a gaba. Allah ya ba mu haskensa, Allah ya amfanar da mu da haskensa. Yahdillahu linurihi man yasha, lalle Allah yana shiryarwa wato da haskensa wanda ya ga dama. Abinda ake nufi yahdillahu linurihi alazim man yasha'u hidayatahu min ibadihi, babban hasken Allah mai daraja mai girma shi yake amfani da shi wajen shiryar da wanda ya ga dama cikin bayansa. Bi an yuwaffiqahum lil iman, ta yadda Allah yake musu tawfiki da samun imani, wal amali da yin aiki bi ta'alimil islam da aikin musulunci, wal sairi ala tariqil haqq war rashadi, da hasken Allah ne mutane suke tafiya akan hanyar gaskiya da kuma hanyar ainihin wato shirya. Sannan Allah ya rufe wannan aya da faɗin sa wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas.
Allah yana buga misalai ga mutane. Wallahu, lalle shi Allah, bi kulli shay'in alim, wato mai ilimi ne akan komai, ba abin da Allah bai da ilimi akai. Wa yadribu Allah ta'ala al-amsala lin-nas likay yaqruba lahum ko yuqarriba lahum al-umur, dan Allah ya matso musu da al'amura su gani, sannan kuma ya sauƙaƙa musu hanyoyi, sannan ya fitar musu da abin da yake a tunaninsa suke yi, ya fito fili su gan shi kamar za su taba. Yuqarribu ko yubriz lahum al-ma'qul fi surati al-mahsus kenan. Allah ta'ala mai ilimi ne akan komai, ba abin da Allah bai da ilimi akai. Malamai suka ce wannan aya tana daga cikin ayoyin da malamai suka rubuta littattafai a kanta. Wannan ayar Allahu nuru samawati wal ard, rubutu aka yi sosai a kanta, kamar irin su littafin Mishkatul Anwar na Imam Ghazali. Ta dalilin wannan aya, istinbati da hukunce-hukunce na wannan aya, ya rubuta wannan littafi da kuma abin da ya harhaɗo. Akwai kuma abin da Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa akan wannan aya a cikin littafinsa Al-Juyushul Islamiyya, shi ma yayi bayani dangane da wannan aya. Ɗaliban ilimi sai su koma don su amfana. Allah masa rahama yake cewa shi Ibn al-Qayyim a cikin littafin Al-Juyushul Islamiyya ya ce abin mamaki, samma Allahu tabaraka wa ta'ala nafsahu nuran. A cikin wannan aya Allah ya ambaci kansa ya ce shi haske ne, Allahu nuru samawati wal ard. Sannan waja'ala kitabahu nuran, Allah ya sanya littafinsa shi ma ya zama haske. Wa rasulahu nuran, kuma ya sanya manzansa ya zama haske. Wa dinahu nuran, addininsa ya ce shi ma haske ne. Allah ya hijabantu da halittansa. Wahtajaba an khalqihi bin nuri, Ubangiji ya yi hijabi tsakaninsa da halittansa da haske. Abinda ake nufi, abinda ya hana a ga Allah shine haske. Abu Dharr al-Ghifari ya ce ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ya Rasulullahi, ana ta jayayya, shin kaga Allah ne lokacin da kai Isra'i da Mi'raji, kaga Allah? Sai Annabi ya ce nurun anna ara, ai Allah haske ne, ta ya za a yi na gan shi? Wato abin da shamakin da Allah ya sa tsakaninsa da halittarsa kar su gan shi, tsabar haske ne mai ƙarfi da ya fi ƙarfin idanuwanmu, saboda shi ɗin Allah haske ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ƙarfin hasken Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa ɗan adam bai isa idanuwarsa, wannan ijiyar ɗan adam ta ga Allah ba. Wane mutum? Annabi ya ce haske ne, ya za a iya ganinsa? Na kasa ganinsa saboda haske. Annabi Musa ya ce qala rabbi arini anzur ilaik, ya Ubangiji ina so in ganka, ka nuna min yadda zan ganka. Allah ya ce da shi in kana so ka ganni ka duba, unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Duba wancan dutsen, in kaga dutsen yanda yake, wancan dutsen ya tabbata a yanda yake, to sannu zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Yayin da ubangijin Annabi Musa ya tajalli wani ba'adhi, wani ɓangare na hasken Allah, malamai suka ce kamar kafar allura ta bayyana akan wannan katon dutse, sai da dutsen ya nike gaba ɗaya, ya rididdige gaba ɗaya. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi yana sumamme saboda hasken Allah. Da haka Ubangiji haske ne. Ibn al-Qayyim ya ce wahtajaba an khalqihi bin nur. Sannan abun mamaki ya ce wa ja'ala dara awliyaihi nuran yatala'la'a, ya sanya gidan waliyansa, gidan bayin Allah mu'minai, aljanna kenan, haske ne da yake walai-walai. Yace Allahu nuru samawati wal ard, munawwiru samawati wal ard, mai haskaka sammai da ƙasai, hadi Ahlus samawati wal ard, Mai shiryar da halittun sammai da ƙasai. Fa bi nurihi ihtada ahlu samawati wal ard. Da hasken Allah ne halittun sammai da ƙasai suka shirya. Wannan aikin Allah ne, sha'anin Allah ne. Da haka Ubangiji ya sifanta da wannan sifa. Allah ya ƙara mana haske a rayuwarmu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana wani bayani wanda yake magana akan gidaje, masallatai kenan da ake masa bauta. Mai Allah ce fi buyutin?
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Fi buyutin, ma'ana waɗannan fitilu na Ubangiji ko fitila ta Allah, zalikal misbahu kenan. Fi buyutin, suna cikin wasu gidaje, ko kuma ka ce yuqadu fi buyutin, ana hura wannan fitilu a cikin wasu gidaje. To menene albuyut din? Albuyut almasajid, ana nufin masallatai kenan, a cikin masallatai. Sa'id ibn Jubair ya ruwaito daga Ibn Abbas ya ce almasajidu buyutullahi fil ardi, masallatai su ne ɗakunan Allah a bayan ƙasa. Wa hiya tudhi'u li ahli samai kama tudhi'u an-nujum li ahli al-ard, suna ainihin wato haskakawa mutane ƙasa kamar yadda taurari suke hasko ƙasa daga sama. Duk da cewa wani hadisi wasu malamai sun yi magana a kan shi. Fi buyutin, ma'ana wannan fitilla ta Ubangiji tana cikin ɗakuna, wato kamar Ka'aba kenan. Ɗakin farko na Allah shine Ka'aba, wanda Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su suka gina Ka'aba, da Baitul Maqdis wanda shi kuma Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman su suka gina shi, da kuma Masjidul Madina, Masjidun Nabawi, masallacin Annabi a Madina wanda Annabi Muhammadu shi ya gina shi, da masallacin Quba wanda ussisa ala taqwa, an saka foundation ɗinsa ne akan tsoron Allah, wanda shi ma Annabi ne ya gina shi. Masallaci guda biyu manzon Allah ne ya gina su, masallacin Madina da masallacin Quba. Masallacin Makka shi kuma Annabi Ismail da Annabi Ibrahim. Masallacin Baitul Maqdis Annabi Dawuda da Suleiman. Ɗa da uba kenan. Can ma kuma ɗa da uba. Masallacin Makka ɗa da uba ne, annabawa ne dukansu gaba ɗaya, Annabi Ismail da Annabi Ibrahim. Nan ma Baitul Maqdis Annabi Dawuda da Annabi Suleiman. Nan kuma na Madina da na Quba duka Annabi ne ya gina su. To da aka ce fi buyutin ɗin nan, to ana nufin wannan hasken Ubangiji yana cikin waɗannan gidajen, ma'ana yana cikin waɗannan masallatan. Ban sani ko ana ganewa. Buyutin arba'a kenan, masallatai guda huɗu. Adina Allahu an turfa, wanda Allah ya yi izini a gina su shine an turfa. An turfa ai an tubna, a gina su kamar yadda Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna.
Kaga wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, ana nufin wa idh yabni al-Ibrahim alqawaid. Adina Allahu an turfa, ay adina Allahu an tubna. Zaka iya fassara shi da adina Allahu an turfa, adina Allahu an tu'azzam. Allah ya ce a girmama su, wanda ba a faɗin maganganun banza a cikin masallatan Allah. Allah ya ce wa yuzkara fi hasmu, a ambaci sunan nakinsa ko sunan shi a cikin masallatai. Abinda ake nufi wa yuzkara fi hasmu yutla kitabuhu, a rinka karanta Qur'ani a cikin masallaci. Masallaci gidan tilawa ne, masallaci gidan muraji'ar alqur'ani ne, masallaci guri ne na halkar alqur'ani. Saboda Allah ya ce adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu. Wa yuzkara fi hasmuhu fassara farko, wa yutla fiha kitabuhu, a karanta alqur'ani a cikin wato masallaci. Yusabbihu lahu fiha bil wudu'i wal asali. A kirar Ibnu Amir da Abubakar yusabbahu maimakon yusabbihu. Alaramma yusabbihu ya karanta, hadda ya shirya sosai ya karanta yusabbihu. To amma akwai inda ake karanta yusabbahu, kirar Ibnu Amir da Abubakar bi fatil ba'i kenan, zai zama ala ghairi tasmiyatil fa'ili kenan, ba ambaci fa'ili ba. Wal waqfu ala hadhihi al qira'a inda qawlihi wal asal kenan, za a tsaya ne akan al asal. Sauran kuma sun karanta kamar yadda Allah ya karanta bi kasril ba yusabbihu. An gane ko sun sanya wato tasbihin ya zama fi'ilan ne lirijali kenan, ma'ana mazajen nan su ne suke aikata tasbihi a ciki, a cikin ina, a cikin masallaci. Wasu suka ce yusabbihu ana nufin yusalli, ana yin sallah ga Allah a cikin wannan masallatai. Kaga ai daidai ne, ana yi mai tasbihi kuma ana yi masa sallah, duka gaba ɗaya ana yi. Fiha a cikin masallatan nan, fi buyutin ɗin kenan, bil ghuduwi wal asali, da safiya da ainihin wato yammaci, bil ghadati wal ashi. Abinda ake nufi sallah a nan as-salawatul farida, as-salawatul mafruḍat, salloli na farilla wanda ake yin su da safiya da yammaci, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, da wanda ake yin su a lokacin al'asal, lokacin rana, a zahar, la'asar, sai kuma isha'i, magariba da isha'i da suke zuwa a ƙarshe. Saboda in an ce al'asil, wannan suna na al'asal yana iya haɗa sallar azahar da la'asar, sannan ya jawo magariba da isha'i, duk yana haɗa al'asil. Abinda ake nufi a waɗannan salloli kenan. Wasu kuma suka ce sallar asubahi da sallar la'asar ake nufi da sauransu. Ma'ana an yi bayanin a cikin waɗannan masallatai ana yi wa Allah bauta, ana yin waɗannan salloli, a yi asubahi, a yi wato azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha'i. Bayan wannan akwai masu zama a masallaci suna yin tasbihi ko suna karatun alƙur'ani. Riwaya ta tabbata ga Abi Umama, manzo Allah yana cewa man masha ila salatin maktubatin, duk wanda ya tafiya da kafarsa zuwa masallaci don yayi sallar farilla, fa huwa mutatahhirun, yana da tsarkinsa, fa ajruhu ka ajril hajji al-muhrimi. Allahu akbar. Yana da lada irin ladan wanda ya je aikin hajji, wanda yake sa ihrami. Wanda yayi tafiya ya je sallar walaha a masallaci, ba abin da ya kai shi illa ya je masallaci ya sallar walaha kurin ya fito, to shi kuma yana da lada kamar wanda ya je ya yi umara. Ya ce wa salatun ala isri salah la lagwa bainahuma kitabun fi illiyina. A yi sallah mutum ya jira ya zo ya wata sallar wata bayan wata, to wannan za a rubuta mutum cikin wato al'illiyin. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya ruwaito shi a cikin sunan ɗinsa, babu fadlil mashi ila salah, babin falalar yin tafiya zuwa masallaci, da Imam Ahmad da Imam Tabarani da Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, haka ya zo kuma a cikin Nasbur Raya. Duka waɗannan hadisai ko in ce maganganu da aka kawo da sharhi suna hidima ne ga wannan ainihin wato aya. Allah ya ce a ambace shi A cikin waɗannan gidaje da fitilunsa suke, ma'ana hasken Allah yake ciki. A nan Allah ya nuna mana duk inda masallaci yake akwai hasken Allah a ciki. Tunda mun ɗauko magana ne akan hasken Ubangiji, sai ce fi buyutin adina Allahu an turfa'a. Shi yasa wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle masallatayya na Allah ne, kada a haɗa wani da Ubangiji tabaraka wa ta'ala wajen kiran Allah a cikin waɗannan masallatai, bautawa wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma an gaya mana a cikin wannan aya, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Duk yadda kai ka shiryar da wani, idan Allah bai shiryar da shi ba, wallahi bai zai shirya ba. Allah ya ce yahdillahu okay rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Sannan a cikin wannan ainihin wato masallatai akwai mazaje da suke yin sallah, suke yin ibada, la tulhihim tijara, kasuwanci baya ɗauki hankalinsu, suna rayuwa a cikin waɗannan masallatai bil ghuduwi wal asali, yana cikin sha'aninsu da sifarsu. La tulhihim tijara, tijara kasuwanci baya shagaltar da su ya hana su zuwa sallar jam'i. Shine la tulhihim tijara. Duk kuɗin da suke samu, duk hada-hadan kuɗi da suke yi, da lokacin jam'i yayi za su fita. Duk aikin da suke a kamfani, duk aikin da suke a ma'aikata ta gwamnati ko private company, la tulhihim, wannan aikin baya shagaltar da su, ko kuma siye da sayarwa ya shagaltar da su, su ƙi su je su yi Allah, su je su kira Allah, su yi tasbihi, su yi tahmidi, su yi takbiri, su yi wa Allah da'a. A'a, ana kiran sallah za su bar abin da suke yi. Wannan sifa ne na mutanen ƙwarai, Allah ya samu a ciki. Abinda ake nufi, ai la tushghiluhum aidan hadhihi tijarati wal buyu'i, kasuwanci da saye da sayarwa baya shigaltar da su an iqamis salati, ga barin tsayar da sallah akan lokacin ta tare da ikhlasi, wa ita'iz zaka, sannan kuma baya hana su su ba da zakka. Kuɗin su da suke nema ba sa hana su ba da zakka. Shagulgulan da suke na rayuwa da neman tarawa baya hana su ba da zakka lil mustahiqina laha, ga wanda suka cancanta. Saboda ya khafuna yawman, su waɗannan mutane mazaje suna jin tsoron wata rana mai ban tsoro shadidan, ita ce ran tashi alƙiyama, ta taqallabu fihi alqulub wal absaru, ranar da zukata da idanuwa za su yi ta karkaduwa, ta taqallabu, ta taqallabu, tattaribu kenan, ido zai kaɗu, zuciya za ta kaɗu, fihi alqulubu wal absaru fala tasbutu min shiddati alhawli wal faza'i ala shay. Ranar da zuciyarka ba za ta iya tsayawa a wuri guda ba, kaga ido ana ta kyakkyafta shi, ana tsoro, a kalli can, a dudduba can, a ta kallon can, kai yana ta yawo saboda tashi hankalin kiyama. Shine ma'anar ta taqallabu fihi alqulub wal absar. Yanda idan ka ɗin nan ya ɗimoce, ka san idan mutum ya tsorata ya firgita, ko an ce za a kashe shi, ko wani bala'i yana jiransa, an tsaye da shi a wani guri, za ga yana ta kalle kalle, ya kalli can, ya kalli can, ya duba can. Shine taqallabu fihi alqulub wal absar. Zuciyar ma ita ma haka take, tattaribu, bata iya tsayawa a wuri guda ba. Babu sukuni malam, babu nutsuwa malam, babu kwanciyar hankali malam a cikin tashin alkiyama. Alqari'a malqari'a, mai kwankwasa. Allah ya ce da kiyama mai kwankwasa. To shine fassarar ta taqallabu fihi alqulubu wal absar. Ranar kiyama ita ce ranar da waɗannan abubuwan guda biyu ba za su zauna wuri guda ba. Wa ma adraka mal qari'a, yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal 'ihni al-manfush. Kaga mutane sun zama kamar fari, a firgice, a watse. Me kamar fari? Duk inda kaga fara za gansu a babbaje. Duwatsu za su zama kamar auduga da aka cire 'ya'yan audugar, fanko iska yana ɗaukansa kawai. Ƙaton dutse za ga yana mirginawa, yana zama ƙura saboda bala'in tashin alƙiyama.
Nan Allah ya bayani me yasa waɗannan bayin Allah suke yawaita ambaton Allah a cikin wannan gidaje. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, dan Allah ya musu sakayya ga mafi kyawun abin da suka aikata, wa yazidahum min fadli, Allah kuma ya ƙara musu daga falalarsa. Na'am, Allah ya alƙawari duk wanda ya aikata mai kyau, wallahi sai Allah ya bashi sama da abin da ya aikata. Idan ka yi ibada, Allah zai baka sama da abin da ka aikata. Idan ka yi laifi, Allah zai baka iya abin da ka aikata, zai rubuta maka sama da abin da ka yi ba na zunubi. Amma adalcin Allah da tausayin Allah, idan ka yi aikin ibada, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya maka sakayya sama da abin da ka aikata. Su masu imani suna jin haka, in sun yi kome ne suna tunanin Allah zai musu sakayya. Shi yasa suke yawaita yin tasbihi safiya da maraice. Kasuwanci ko wani abu mai shagaltarwa baya hana su sallah, saboda suna nema a wajen Allah ya ba su sama da abin da suka aikata, kuma ya ƙara musu daga falalarsa da isaninsa, ta yadda da ya ba su abin da ya dace da karamcinsa da baiwarsa. Lalle Allah yarzuqu man yasha'u, shi ke azurta wanda ya ga dama, bi ghairi hisab, ay biduni hudud wala quyud, ba iyaka ba kaidi, Allah yake shiryar da wanda ga dama. Wa biduni hasrin liman yuti, kuma babu baya irgawa dangane da abin da yake bayarwa, baya irgawa, shi in ya zo bayarwa baya irgawa, saboda khaza'inuhu la tanqusu wala tanfadu, taskokin dukiyar Allah ba sa raguwa kuma ba sa karewa. Ballantana a ce wai Allah yana da buƙatar in ya zo baka abu ya irga. Ban sani ko kun fahimta. Yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin, Allah yana bawa wanda ya ga dama ba tare da ya lissafa ba, saboda me? Taskokin dukiyarsa ba sa raguwa, duk abin da Allah zai bayar baya raguwa taskar, sannan kuma ballantana ma a ce ya ƙare. To wanda kayan da yake bayarwa baya raguwa, ballantana kuma ya ƙare, to me yasa in zai bayar ma zai irga? Baya irgawa, tabaraka wa ta'ala. Don haka idan mun lura za mu ga wannan aya tana nuna mana falalar Allah da girman Allah da ɗaukakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A nan nake amfani da wannan dama ina kira ga 'yan uwa 'yan kasuwa waɗanda hada-hadar kasuwanci da neman kwabo da taro yake hana su su je su yi sallar jam'i a kasuwarsu, ko wanda suke sana'ar hannu ko suke aikin ƙarfi, suna gani lokacin sallah yayi amma ba za su yi ba. Wallahi taɓewa ne, asara ne, mutum yana kasuwa ko yana wajen sana'a lokacin sallah yayi ya ƙi yayi sallah. Ina tunatar da kai rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Wace albarka zaka samu a kasuwa wacce zaka yi ta ba za ka yi sallah ba? Ana kukan wasu daga cikin 'yan kasuwa suna hada sallah azhar da la'asar. Ana kukan wasu, wallahi wani ma ko fita sallah baya yi, kuma yaransa 'yan kasuwa sun sani su ce abun mamaki Alhaji ba baya fita sallah. Ana kallon ka ba za ka fita sallah ba. Kaga wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Da waɗanda suke shiga kamfanoni da suke hana su zuwa sallah, da wannan muna amfani da wannan dama ita ma mu kira gwamnati, lalle ne a kula da addinin mutane kuma a yi respecting al'adun mutane. Ko a ina ana kula da culture da ɗabi'a ta mutane da kuma addininsu. Yanzu wani ƙabila sai ya taho daga wani guri, daga wata jiha can, sai ya zo ya buɗe kamfani, ko kuma daga wata ƙasa ya zo ya buɗe kamfani a cikin musulmi don ya samu kasuwanci, ya samu business. Amma in ya buɗe kamfanin nan sai ya rinka hana musulmi zuwa sallar juma'a. Lokacin sallar juma'a an ɗora ka akan mashin kana ta fama, baka isa ka fita ba, baka isa ka kashe musu inji ba.
Za ka je sallah kai ta shafa su, ba za ka je ba, tunda dai ya biyo ta dutinka, ba za ka fita ba. Wallahi wannan zalunci ne, a zuba ido a ƙyale irin waɗannan mutane su zo cikin musulmi su buɗe kamfanoni, su hana musulmi ya je ya sallah a lokacin sallah, musamman sallar Juma'a, wanda rukuni ce a cikin addininsa, ma'ana wata farilla ce mai girman gaske a addinin Musulunci yin sallar Juma'a. Amma mutum ya zo yana aikin kamfani sai ce wallahi shi rabonsa sallar Juma'a ya fi shekara 3. Me ya faru? Wallahi kamfaninsu ba a bari. Ba yanda zai yi, kuma yana aiki a wannan kamfanin. Ba wanda zai kwato wa mutane hakkinsu in ba gwamnati ba. Ita ce kawai ya kamata ta kira mai wannan kamfanin ta kafa mai doka. Amma ba abu mamaki, kamfanin ba a aiki ran Lahadi kuma. Ka gani, ranar Lahadi ba za a aiki ba, saboda masu coci za su je coci, suna da gata, su sun isa, kuma an isa da sun isa, ana kuma jin tsoronsu. Amma mai sallah ba a jin tsoronsa. Wannan shi ma wani aibu ne, a zo a yi ta aiki ba za a je sallah ba, musamman sallar Juma'a ko wata sallah ta farilla. Dole ne a rinka ba da break. Wallahi ko a ƙasar Turawa, abun mamaki, suna ba da break. Duk inda mutum ya aiki 2, awa 2, sai ya je break. Daman awoyi ake irgawa. Lokacin da ka fita kaje kai sallah, ka ci abinci, da in ba za su biya ka wannan lokacin ba. Haka ake. Ina ma laifin a ɗauki waɗanda ba sa zuwa sallah a sa su kula da mashin ɗin, masu sallah kuma dutin su a sa su su je su yi, ba ni sunan shi, a sa su je su yi sallar su. Sannan akwai waɗanda kuma suna yin sallar a gaggauce, a kiɗime, a ɗimauce, su yi ta da wuri don su je su kula da kayansu. Wasu mata wata rana sun je za su sai kaya a shagon wani mutum. Shi daban baya zuwa sallar jami'i, akan wani teburi yake yi a gaban shagonsa. Sai ya samu tebur haka, sai yake hawa kan teburin. Shi ma ka san me yake yi? Yasa ya hau saboda in yayi sujada ko ruku'i da yana gano kayansa. Bai zai zo ya a ƙarƙashin teburi ba, kalan ya je kifa kai yana sujada, wani ya zo ya yashe omo da sabulu. A'a, a kan teburin yake sallah, sai ya samu wuri ya sa sallaya. Magana ya je sallar jam'i masallacin kasuwa baya zuwa, kuma ba zai taɓa zuwa ba. Yana yin sallah, yana ruku'i, yana sujada, yana ga wasu mata sun zo, a sai wata ta ce, "La, kin ga wance, ga ma kayan ma da muke nema." Sai ɗaya ta ce, "To ai sallah yake, mu tafi gaban mana, ya za mu tsaya a nan?" Kun san me ya ce? "Assalamu alaikum, ku zo." Ya sallame sallar, ya ce, "Assalamu alaikum, ku zo, ku zo, ku zo." Aka ce, "Malam, ba kana sallah ba?" Ya ce, "Na sake sabuwa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Allah ya sauke. Ya yanke ta kyat, ya gutsure ta. Kuma ba babu garantin ma za a daidaita a cinikin ko ba za a daidaita ba. Wallahi ba tabbas. Rauni, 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 rauni. Dangane da sallar Juma'a, bincike ya tabbatar da yanzu akwai da yawa cikin matasa da ba sa zuwa sallar Juma'a, saboda samun bambancin lokutan sallar Juma'a da aka yi a birane da garuruka. Amin. Mutumi na kaje ce Allah ya yi mana, yana cikin su kenan. Ka faɗi gaskiya, ka burge ni wallahi. Sai mutum kaga ya zauna a dandalinsu, sai ka ɗauka ai shi zai je inda ake yin ƙarfe 1 ne, tunda akwai 'yan 12:30, akwai 'yan ƙarfe 1, akwai 'yan 1:30, akwai 'yan 2, akwai 'yan ta nuna 2:30, 3 saura, sai ta gama dafuwa ta nuna. To sai ga mutum bai je ba, da haka ba za a tuhumce shi ba, dan za a ɗauka watakila ya je ya yi da wuri ne ya dawo. To wasu anan suke sajewa, suke lafewa. Wallahi duk matashin da ya zauna baya zuwa sallar Juma'a ya yi asara a rayuwarsa kuma ya tabe. Duk wanda ya zauna baya sallar Juma'a ya yi asara kuma ya tabe. Ina fatan matasa za ku rinka kula a duk inda kuke, ku rinka fita kuna yin sallah. To sai Allah ya ce mai alaramma, na'am.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
Bayan Allah ya gama bayanin mutanen kirki, mutanen arziki, 'ya'yan ƙwarai, masu imani, Allah ka samu a cikinsu, masu raya masallatai, masu kula da sallar jam'i, sai kuma Allah ya bayanin kafirai. Ya ce walladina kafaru, waɗanda suke kafirai ne, sun kafirce wa Allah, a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an. In an ci kafirai, waɗanda ba su yadda da Allah ba, suka kafircewa addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan atfun ne alama qablahu kenan. She mu ce kenan ya zama min babi atfil qissati ala al qissa. An gama waccar kissar ta masu imani, yanzu kuma an kawo mana wata kissar ta marasa imani. Kamar cewa alladhina amanu a'maluhum halal wa ma'alan, kama wasafa walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin kenan. Wato ayyukan kafirai, ko da kafiri yayi wani aiki na ƙwarai, shi ake nufi. Kamar misalin kafiri ya taimaki talakawa, kafiri ya ba da kuɗi an yi wa marayu ɗinki, kafiri ya gina masallaci, kafiri yana raba abinci, kafiri yana bayar da aiki, kafiri yana ba da taimako na kuɗi. Kaga ai zai iya yiwa kafiri ya aikata ayyuka na ƙwarai, kafiri ya sada zumunci, kafiri ya taimaki maƙoci, amma matsalarsa kafiri ne. To a'maluhum kasarabin biqi'atin, aikinsu kamar irin ƙawalwalniya da take qi'a, wani fili farfajiya. Abinda ake nufi da ƙawalwalniya shine yanzu idan akwai hanya mai tsawo ko akan kwalta, in ka leƙa can sai ka hango kamar ruwa ne a kwance akan kwalta ɗin. Ko ba kwalta ba ne, in ka duba idanka in yana da ƙarfi sosai ka hango wuri nesa, za ka ga kamar ruwa ne. Wanda ma yake tafowa sai ga kamar a cikin ruwa yake, ko da ku da rani ne. Yanzu wannan abun akwai shi? In ka je wurin za ka ga ruwan? A'a, ba za ka gan shi ba. To duk kafiri idan ya yi wani aiki a nan duniya na taimakon wani ko na ba da agaji ko tallafi ko aiki ko wani abu, to aikinsa kamar irin wannan ƙawalwalniyan ne da kake gani a fili can farfajiya. As-sarab ɗin wannan hasken ash-shu'a ake cewa, wanda mai hangowa yake iya hango shi, kuma an fi ganinsa a tsakiyar rana. Idan yamma ta yi ba a ganin sarab, idan duhu ya yi ba a ganin sarab, kuma an fi ganin sarab lokacin ana zafin rana, tana zafi, a lokacin ake ganin sarab. A wuri wanda yake kuma mai faɗi yalwatacce, wurin da yake kwazazzabo mai rami da duwatsu da itatuwa, ba a ganin sarab, ba a ganin wannan ƙawalwalniya.
Shi yasa aka ce biqi'a, dan shi qi'a wato ana nufin fi qi'a, wato wani wuri ne, jam'i ne na qa' bil ain. Qi'a jam'i ne na qa'u bil aini, ana nufin wurin da yake manbasata min al ard, wuri wanda yake shimfidadde, al makanul wasi'u al munbasitu, wuri yalwatacce shimfidadde ba mai rami tudu da kwari ba. Babu kuma shuka. Duk inda yake akwai shuka ko itatuwa ba a ganin wato sarab a wurin. To haka zaka ga aikin nasu, wato su wanda suka kafirce wa gaskiya lokacin da ta zo musu, in sun yi aiki mai kyau a wannan duniya suna tsammanin za su samu alheri bayan aikin da suka yi ɗin a lahira. To wallahi aikinsu zai zamanto kaman wannan ƙawalwalniya ne da aka gan shi a wuri sahara mai faɗi yalwatacce, ya sabuhu zam'anu ma'an, wanda yake jin ƙishirwa shine azzam'anu, zai zaci cewa ruwa ne a kwance, bari yayi ta tafiya. Malam, kai ta tafiya zai ga yana ƙara gaba, kai ta tafiya ga yana ƙara gaba, kai ta tafiya ka ga yana ƙara gaba. Ba ka taɓa ko da motar ka ne wallahi ba kai saka iso wannan ƙawalwalniyar ba, wannan sarab din. Azzam'anu shine alladhi ishtadda bihi al-atash, wanda ishirwa ta yi mai tsanani, yana gani zai ɗauka ruwa ne. Subhanallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana aikin sunnan fa aikin banza ne, aiki ne da babu shi a kiyama. Malahu fil akhirati min khalaq. To ya za a yi duk kafiri da ya wani aiki mai kyau a nan duniya na taimakon wani, kawai Allah zai biya shi a nan duniya ne, sai ya taimake shi akan al'amuransa. Amma kiyama an je ba a ba wa kafiri lada. Ai lada ana ba da shi ne ga wanda yake yana sallah, wanda ya imani da Allah. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Wannan ghayatun ne li mahzuf, takdirin sa sai a ce hada sarabu yadhunnuhu adh-dham'anu ma'an fa yusri'u nahwahu. Mai jin kishirwa zai ɗauka ruwa ne, sai ya gaggawa ya tinkari wurin. Hatta idza ma wasala ilaihi, sai ya je wurin da yake tsammanin zai samu wannan ruwan, lam yajid ma hasibahu ma'an, ba zai samu abin da yake tsammanin ruwa din ba ne ba. Wa allaka alaihi amalahu shay'an aslan, abin da ya rata ya burin sa cewa zai je samu ruwa, sai gaba komai, la ma'a wala ghayrahu, babu ruwa ba komai a wurin. To a nan gurin Allah ya kamanta mana aikin kafiri da yake yi daga cikin ayyukan bir, aiki na yau Allah da'a a wannan duniya, wanda zai yi tsammanin mai amfani ne gare shi. Sai Allah ya kwatanta wannan aiki da khaiba, da taɓewa, kamar yadda wani zai hango wannan abun ya ɗauka akwai ruwa, zai tabi ba zai samu ba. Shi ma kafiri zai ta tsammanin zai samu wani abu, wallahi ba abin da zai samu a kiyama. Saboda me? Saboda ya bar asalin, ba imani da Allah. Idan bai yi imani da Allah ba zai samu lada ba kwata-kwata. Don haka burinsa ya zama aikin banza, ba da amfani kenan. Wa wajada Allah indahu fa waffahu hisaba. Wannan ma'tufun ne akan jumlar lam yajidhu, kuma shi ma yana cikin tashbihin da Allah yi. Ai wa wajada zam'ana hukum Allah, shi mai kishirwan sai zai tarar da hukuncin Allah da abin da Allah ya kaddara, wato inda sarabi, a wajen wannan wato kawalwalniyar. Fa wafahu hisabahu, Allah zai cika masa lissafin sa, alladhi yastahiquhu, abin da ya cancanta, kamilan ghaira manqus, a cike ba tare da ya tauye ba. Wannan yana nuna mana cewa imani shine tushen samun lada. Duk wanda ba shi da imani, duk abin da ya ba zai samu lada ba. Wannan ashhadu an la ilaha illallah da baka yi ta ba, to duk abin da za ka yi baka da lada ranar tashi an kiyama. Wallahu sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Li'annahu la yashghaluhu hisabun an hisab. Allahu akbar. Saboda shi Allah gaggawansa, lissafin wani fa baya hana shi ne na wani, hisabin wani baya hana shi na wani, wala amalun an amalin, aikin wani baya hana shi yin aikin sa. Ko wai hisabin mutane duka gabaki ɗaya a wajen Allah kamar hisabin mutum ɗaya ne. Hisabin mutanen duniya duka a Wajen Allah daidai yake da hisabin mutum ɗaya. Shine ma'anar wallahu sari'ul hisab, wallahu sari'ul hisab. Aka ce malamai suka ruwaito hisabi za a yi mutum wallahi kamar kyafta ido, falau an gama da shi. To a damun duk abin da kake an rubuta, duk kuma abin da ka cancance shi yana nan a rubuce. So Allah ya gama komai. Kar ku ɗauka tashin alƙiyama, lissafin alƙiyama wani abu ne da zai dami Allah, ko wai aiki zai yi wa Allah yawa. La, shi mai gaggawa ne, nan da nan za a yi a gama fa kawai, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Ya rabbi ka ba mu kyakkyawan cikawa. Sai Allah ya ce mai auka zulumatin.
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه، يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Allah ya ci gaba da buga misali, wani misalin akan aikin kafirai din. Au ka zulumatin fi bahrin lujjai, abinda ake nufi ko kuma aikin kafirai, wato wajen lalacewan aikin da kuma jahilcin su kafiran, kamar dufai ne. Zulumat dufai, jam'i na zulma, a cikin baharin lujjai, kogi mai zurfi mai ruwa mai yawa. In an ce allujjai, wato zurfin kogi da yawan ruwan cikinsa. Ana cewa lujjatul bahari mu'zamul bahari, baharin lujjayyin, kogi mai tarin yawa da zurfi da ruwa. Yakshahu mawjun min fawqihi mawj, sifar wannan kogi, igiyar ruwa tana samansa. Ka tambayi wanda suke mu'amala da kogi, suke zuwa bakin ruwa, su gaya maka yanda igiyar ruwa yake wasa akan ruwa. Igiyar ruwa za ta iya tashin gari guda, igiya ɗaya in ta murɗa wallahi sai ta tashi wuri guda. Min fawqihi mawjun, wata kan wata, ma'ana mutarakim kenan. In an ce min fawqihi mawj, wata igiyar tana yin igiyar kuma a kanta ma wata igiyar tana yi. Wato abun tsoro ne in ka ga ruwa yanda yake. Wata rana na taɓa zuwa bakin ruwan teku inda ya harshe za a ce, kamar irin Lagos, in ka je akwai ruwa, ka je ka ga ikon Allah malam, ka je ka ga yanda igiyar ruwa take malam. In ruwa ya tafi sai ka ji yadda ka san an koro wani abu ne yiwu kamar zai tashi wuri. Kuma daga can za ka hango shi a sama, idan ya yi tsiri ya yi tumbe, wallahi malam sai ka ga ya fi komai tsawo. In yi saman nan sai kuma ya daɗa saukowa, sai daɗa yin sama sai sauko. Duk abin da ke cikin wannan igiyar ruwan zai ji jiki. Kuma wannan tun da Allah ya yi wannan ruwan haka yake. Na je Ghana, shi ma an kai ni wajen wani ruwa irin wannan, baya ganuwa yawansa da girman ruwan, kullum yana wasa ne ruwan. Na tambayi wani dattijo mai shekaru da furfura da muka je, na ce da Allah a shekarunka da suka wuce da kuna yara wannan ruwan da haka ya ce? Ya ce duk wanda ya tashi a ƙasar nan haka ya ga ruwan nan kullum, wannan wasan da yake babu ranar da baya yi, dare ko rana. Allahu akbar, sarautar Allah. Yace kuma kaga ruwan nan kala biyu ne, ga wannan Ga wannan, wani baya shigan wani. Inda za ka ɗebo wannan a kofi ka zuba shi, sai ya dawo nan, kuma kalarsu ba iri ɗaya ba ne. Wannan yana da duhu, wannan yana da haske. Ga su suna gudu, kuma abu mamaki, wannan yana tafiya ya gabar, wannan ya yamma, kuma wallahi ba su haɗuwa. Abun mamaki, mulkin Allah da sarautarsa. Mu ma a nan a cikin wasu kogunanmu da nan, a nan Numan ma an ce akwai irin wannan. Na taba gani. Kaga wannan ruwan, an yi ruwa a wani guri, ya yi jajawur alamar ƙasa, wannan kuma fari ne. Wancan yana yin can, wannan yana yin nan, kuma ba za su haɗu ba, kuma duk ruwa ne, kuma ba katanga tsakaninsu. Wai don a nuna maka isar mulki da buwayarsa da kambamarsa, tabaraka wa ta'ala. Allah, mun yi imani da kai. Allah, mun yarda da kai, ya Allah. Shine aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yakshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Ga igiyar ruwa wata kan wata, sannan a saman igiyar ruwan kuma ga hadiri, ga girgije baƙiƙirin. Kun ga, ga duhun ruwa, baharin lujjai, kogi mai mugun zurfi da ruwa shine lujjai. Kaga da duhu ko? Sannan ga duhun igiyar ruwa ta farko, ga duhun wata wadda take kanta, ga kuma saman wani duhu ne na hadiri. Ko a garin nan ko a garin ku, in aka yi hadiri duhu, ai gari ko da rana ne sai ga yayi duhu. To kar ka ga duhu idan ka je cikin ruwa lokacin ba bishiya ba komai, kirif haɗewa ma yake yi. In ka leƙa wani gurin sai ka hango da hadirin da ruwan ma gaba ɗaya sun haɗe. Yace zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu kan duhu. Wannan wani misali ne na aikin kafirai wanda ba za su taɓa amfanuwa da shi. Wai duk wannan bayanin fa gaba ɗaya aikin kafiri ne, duhu ne kawai, ba haske a ciki, kawai aikin banza ne. Abin da ake nufi, al'amalul hasana fi dunya lil kafirina, ayyuka kyawawa a duniya da kafiri yayi, ciyarwa, shayarwa, taimako, agaji, taimakon marayu, gina masallaci. Ka san farko suke bara su gina masallaci, saboda babu hasken Allah a cikin aikin. Li khuluwiha min nuril haqqi wa khuluwiha anin naf'i, ba amfani. Kamar misalin wannan dufai ne da aka baka labari. Allah ce idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Idan mutum ya fitar da hannunsa ba zai iya ganin hannun ba saboda tsabar duhu. Ma'ana duhun ya kai ga inda zaka daga hannunka haka ba za ka iya ganin hannunka ba. Abinda ake nufi, idza akhraja alwaqi'u fi tilka dhulumati yadahu allati hiya juz'un minhu, wanda ya fada cikin wannan duhu, kaga hannunsa wani juz'i ne nasa, hannunsa wani ɓangare ne nasa, inda zai daga hannunsa wallahi ba zai iya ganin hannun ba saboda duhu, saboda min shiddati tarakumi dhulumati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya rufe ayar, wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Yanzu duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya masa haske ba, ai bai da wani haske. Ma'ana duk kafiri da bai imani ya zama musulmi ba, ai bai da wani haske. Ai haske yana cikin musulunci ai. So kuma duk yanda kai ƙoƙari ka wanke kafiri daga kafircinsa, ka nuna shi shine, kace duk ɗaya kuke da shi, wallahi ba duk ɗaya ba ne. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wanda Allah bai sanya masa haske ba, ai bai da haske. Ayyu insanin lam yasha Allah ta'ala an yaj'ala lahu nuran yahdihi ila siratal mustaqim. Duk mutumin da Allah bai sanya masa hasken da zai shirya da shi hanya wacce take miƙaƙƙiya ba, to wannan mutumin fa bai da wani haske da zai shirya da shi zuwa ga haske da kuma gaskiya da alkhairi. Kowaye shi kuma, saboda hasken Allah shi ke haska kowa. Imam Ibn Kathir a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu ya ce waɗannan misalai ne guda biyu da Allah ya buga su li nawa'il kuffari, ga nau'in kafirai guda biyu.
Yace misali na farko shine fahuwa lil kuffari addu'ati ila kufri. Misalin aya farko ana nufin kafirai waɗanda suke kira zuwa ga kafircinsu, waɗanda suke tsammanin su ɗin suna aikin lada ne ma za su samu wani abu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, amma walai su fi nafsil amri ala shay, su ba komai ba ne. Shine Allah ya ce kasarabin alladhi yara fil qi'ani kasarabin biqi'atin yahsabuhu zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wajada Allah indahu fa hisaba. Yace wannan kuma misali ne na masu jahilci, aljahlul murakkab, jahilin mutum wanda yake itikadin barna saboda jahilcinsa, barna yake ɗaukan barna daidai ne, kuma yana tsammani akan wato yana kan gaskiya. To misali na biyu shine aljahlul basit, waɗanda muqalliduna li a'immatil kufri, masu koyi da shugabannin kafirai. Shi koyi yake, shi dan bi ta zaize ne, bi yake yi kawai. To shine Allah ya ce auka zulumatin fi bahri lujjin yakshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'din idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Allah ka ba mu haske, Allah ka sa mu cika da imani. Bari mu dakata a nan insha Allah, gobe sai mu tashi walladina ay alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffat. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.